Lallai shiriya ta Allah Subhanahu wa Ta'ala ce, kuma babu wanda yake shishshigi shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. Wani bidiyo ne da Murja, wadda aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya, shahararre 'yar TikTok, wacce kuma babu daɗewa suka samu haɗaka na haɗin gwiwa da wannan mawaƙin batsan Mr. 442 wanda yake tare da Safara'u. Murjar dai ta fito cikin wani bidiyo ne inda take nuna nadamarta da kuma ƙoƙarin haskawa 'yan uwanta 'yan bariki cewa rayuwar bariki ba abin yi ba ne sakamakon dalilai da dama, wanda ta ce ko ba a ji tsoron Allah ba, akwai cututtuka na zamani, kuma ko da ana amfani da abin kariya wanda ake kira kwandam, to a sani cewa wannan kwandam ɗin shi kaɗai ba zai gamsar ba. Akwai misalai da zai iya faruwa ko babu HIV ko babu ciki, kamar irin ciwon sanyi wanda idan ya kama ka kowane irin magani za ka sha da wahala ya sake ka, kuma ana iya kamuwa da irin wannan ciwon sanyin ko da ko an sa kwandam ɗin. A bisa dalilan da Murjar ta wasafa, ta yi kiran gaggawa ga 'yan uwanta 'yan bariki da cewa su fa kula su kuma san Annabi ya fako idan wani yanayi ne yake jefa su cikin wannan hali, to ta kuma yi addu'ar Allah ya ba su mafita. Yanzu dai ta ce ta gane gaskiya. Murja Ibrahim Kunya ta saki wannan bidiyon ne wanda dai yake nusar da al'umma, musamman mata wanda suke harkar bariki kafin su samu wani abin more rayuwa. Kaga mace tana sa atamfofi, tana riƙe wayar da ta ga dama, wata ma kaga tana tuƙa mota, kuma dai duk ba kuɗi ne na halali ba, kuɗi ne kawai na ba da jiki domin a baka abin da za ka yi ado da shi, wanda wannan al'amari ba abu ne mai kyau. Murjar dai ta ja hankali sakamakon abin da ta gane wa idanunta na zahiri. Ga dai Murjan kafin mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ai Allah Ubangiji ka raba mu da bariki ni Murja, amma rayuwar bariki ba ta yi ba. Allah Ubangiji ka raba mu da bariki ni Murja. Idan mutum yana sane yake yin barikin nan ko kuma wani abu, Ubangiji Allah ka shiryar da mu baki ɗaya, ka mai da mu hanya madaidaiciya. Idan kuma mutum yana yi ne da gayya ko kuma don wata manufarsa ko kuma kaza, shi ma dai Ubangiji Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, ya dawo da mu kan hanya. Amma bariki ba ta yi ba. Abu ɗaya ne fa ake kwafewa da shi, ake kafewa da shi kai, shine kwandam. Mutum zai sa kwandam ya neme ka ko wani abu. Ba sai lalle HIV ba ce ba fa ciwo a wannan lokacin. Akwai ciwon sanyi mai ƙari ɗan najabi wanda in ya kama ki, idan za ki ƙarar da maganin garin nan bai isa ya sake ki ba wallahi, ba ki isa ya sake ki ba wallahi. To shi kwandam ɗin da kuke gani, ai akwai ruwa, ruwan fiye wata, an kwasa shi a kankara, ku duba ku ga, za ku ga ban muku ƙarya ba. Ku zana hannunku, za ku ga naso naso yana fita, za ku ga sawun hannunku akai. To haka mai ciwon sanyi idan ya saka wannan kwandam ɗin ya neme ki, billahi lazi sai ya tsatsafo ta jikin wannan kwandam ɗin ya zo jikin ki ya goge. Wata irin masifa ce wannan? Shi kenan fa mutum ya kamu da ciwon sanyi akan ɗan wani ƙaramin abu da za a ɗauka a baka ko wani abu. Ni dama fa lillahi alhamdu, alhamdulillahi ala kulli halin, ko 2000 ce a jikina jina nake baya ni, ko 5000 ce, ina mutum zai ɗora wa kansa wannan baƙar rayuwa? Ni Murja, Ubangiji Allah ka shirye mu. Idan mutum wani ƙalubale ne ko kuma talauci ko kuma rashin aikin yi ya sa shi yake bariki dan ya samu ya tsira da wani abin, Allah Ubangiji ka ba kowa aikin yi domin ya daina. Idan mutum yana sane yake yin wannan al'amari, Ubangiji Allah ya waigo da shi ya dawo hanya mai kyau. Amma wannan al'amari gaskiya ba mai ɗorewa ba ne ba. Akwai ƙalubale, akwai ciwuka iri-iri, billahi lazi. Allah ka shirye mu baki ɗaya, Allah ka sa mu gane gaskiya, Allah Ubangiji ka dawo da mu hanya madaidaiciya. Amma bariki, maganar Allah, ba abin yi ba ce ba gaskiya, saboda akwai ciwuka iri-iri, wannan ya neme ka, wannan ya neme ka, wannan ya kwashe ka. Ba hajiya, sai ka ce tuwon biki, tuwon gidan biki mara yanci, na ci kai ma sai ka ci, dole sai an watsa min miya taushe a ciki ko wani abu. Haba haba, Allah Ubangiji ya ba mu aiki. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da rayuwar da za a neme ka a baka kuɗi ko wani abu, in ba gwara talla a wara a ƙofar gida ba wa ba iya ɗallan. Kun ji dai na rantse muku wannan rayuwa. Allah Ubangiji ka sa mu gane gaskiya, Allah ka shirye mu, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka nuna mana hanya madaidai. An kai wannan baiwar Allah, kin takura ni, kin sa ni a gaba.
Ranke daɗe. Hajiya Murja.
Na'am, na'am, na'am.
Gaskiya ne. Duk inda mutum ya shiga yanzu sai dai ki ji ana Murja.
Kamara ta ko ina a kai na Ni na rasa yanda zan yi da
Ake a vilan nan fa.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
rayuwa.
Nan ta sauko ta zo mu tafi mana, in ba za ta tafi ba mu tafi.
Hello?
Kasa.
Wai kina ina dan Allah ke ki fito mu tafi.
To shugaban ƙasa ba dole ya ɗaga muku kafa ba.
Idan ba za mu tafi ba, idan ba za ki zo ba, kawai mu tafiya mu
Ku ne fa.
Shugaban ƙasa ne mu ba.
Ana can ana jiran ta, ki rabu da ita, ka rabu da ita.
A to, shugaban kasa dole ya ɗaga muku ƙafa ai. Ku ne ai bai san
Na san dole zai ɗaga mana.
Amma ai dole ne, ko musale ne, ko musale ne, ai dai gaba yake da mu.
Lokaci ya girme mu.
Bai san yadda ake ji da ku a arewa bane.
Ya sani ai, shi sa ya gayyace mu yanzu mu zo villa. To ta fito tun da wanka sai ka ce za ta canza fata.
Yanzu Murja na TikTok ɗaya sai a cire shi daga saman shugaban ƙasai.
Rufin asiri villa.
Wai me haka? Me haka? Wai ina zaki?
Ni gida za ni. Wallahi wallahi gida za ni, ka bani kuɗin mota, ni abin duniya da
Wallahi ba inda Ba inda zaki. Idris ya zo yana zubo ki, kina cewa wani zaki tafi, kin zo neman kuɗi, kun zo neman kuɗi, ba ki tsaki sana'a ba.
Ina ruwan Idris da ni? Idris harkar sama nake shiga da za a ce Idris ne ya zuga ni? Ni dai gida zan tafi.
To waye zuga ki? Ban ga bidiyon shi bane yana ta surutu yana cewa wai gida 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 soyayya. Tun da na samu na ga kina ta jin waƙoƙin soyayya. Soyayya ta soyayya kika zo yi nan? Soyayya kika zo yi nan?
Ni dai wallahi Allah sai na tafi gida.
Ba inda zaki, ba inda zaki, sai kin tsaya ba inda zaki
Na wallahi na tafi gida. Ya kai ni gida, wallahi na tafi gidan mu. Wallahi na tafi gida. Na Allah ya kawo kuɗin Kuma ko ta sha zan je in yi bara yau, sai na je gida.
Mu ga inda zaki tafi.
Ko ta sha zan je in yi bara, in san yadda zan yi, sai na tafi gida. Wannan wani irin rayuwa ce? Ni ba fa na yin bacci ba, ba na bacci ba.
Ban ce maki dambu za a kawo maki dambu ba.
Ba na bacci ba. Ni da kun me ni gida zan tafi, gaba ni kuɗin mota. Wallahi na tafi gida. Wallahi na tafi gida.
Mu je, mu je, mu je, daga nan zaki tashi.
Yawa, yaga yaga ben. Yaga yaga ben.
Ba yaga yaga mana.
Yaga yaga ben. Yaga yaga ben.
Tsaya, ba daga nan zaki fara yaga yaga men ɗin tun da zaki ta yaga yaga, sai kin fara verse ɗinki tukunna, sannan zaki ɗauko da yaga yaga men ɗin.
A'a, to kai fa na ce maka yaga yaga men.
Eh, in kika zo wannan shine chorus ɗin mana.
To Mu je.
Sai kin fara da verse ɗinki. Ban san shashanci.
Mu je yanzu a ƙara Mu je.
Ga Murja kunya. Eh.
Yaga yaga ben. Yaga yaga ben.
Ke kina ta yaga yaga men, an ce maki verse ɗinki zaki fara, ba yaga yaga men ba.
Da ba za ki fara.
Yaga yaga ben.
Ke natsu mana, ki fara da verse ɗinki. A'a, Obista, ya kake gani za ta yaga yaga men?
Wallahi da
Me zaki yaga? Ana ta miya, ki fara da verse ɗinki.
Kawo to. Yaga yaga ben. Ga Murja kunya, ku ce mata ban san shashanci kuma ban san wawanci. Yaga yaga ben.
Eh, ba maula zan ba bare.
Yaga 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 ben.
To Murja, Allah Ubangiji ya sa wannan tuban naki ya zamto tuba na gaskiya, domin dai dama duk mai ilimi da hikima baya shishigen shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Haza salam daga taskar.